Bismillahir Rahmanir Rahim. Farra, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabin mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Farra, littafi na ɗaya. Ƙauyen Ƙuduri. Babban rafi ne sosai da ruwa ke gudana a ciki yana kaiwa da komowa. Ruwan rafin gashi nan dai ja kalan ƙasa. Ta baki bakin rafin kuma duwatsu ne irin manya-manyan da ƙanana-ƙanana masu kyau. Ruwa na nan yana zuwa yana hawa kansu yana komawa. Ga mataye nan 'yan mata manya da ƙanana da yara da sauransu duk sun kacame a ko'ina a gaban rafi ana wanki. Yadda ka san ma gasan wanki ne ake yi, ana hayaniya ana irin 'yan waƙe-waƙen nan na mutanen karkara. Wani dan kwaleliyar rana da ake koɗawa da ya fito mai zafin gaske ya haska ko'ina, hakan ya ƙara ma wajen kyau ya ƙawatu. Zaune kan wani dutse wata 'yar matashiyar budurwa take, ga uban kaya nan a gabanta da ta wanke, ga kuma ma masu uban yawa da a gefenta da bata riga ta wanke ba. A hankali zufa ke gangarowa ta gefen fuskanta suna ɗiɗɗigowa a cikin ruwa da take wanke. Wasu 'yan mata guda biyu ne tsaye kan duwatsun a bayanta, suna sanye da zani daban, riga daban, sai wani koren ɗan kwali a kansu. Hannayensu duka riƙe da riga da kuma rake suna sha suna kalle-kallen sauran mataye da ke wanki a wajen. Ɗaya daga cikinsu ce ta ce, "Rakiya, wallahi mu za mu ci wannan gasar. Kalli su Lami fa da Tani, ko rabin wankin nasu ma ba su yi ba." Wacce aka kira da Rakiya juyawa ta yi ta tofar da raken da ke bakinta, sannan ta kalli wacce ke zaune a gabansu da ta ba su baya tana wankin kaya ta ce, "Wai ke ba raki sauri ba ne Farra? Sai su da ni su riga mu." Ƙara saurin wankin ta yi ba tare da ta ce mata uffan ba. Rakiya ta ja irin dogon tsaki na takaici ta kalli ƙawarta ta ce, "Wallahi kamar ma na kashe yarinyar nan haka nake ji. Sai na tabbatar da na wulaƙanta rayuwarta a ƙauyen nan Atine." Zubar da tsakin bakinta na rake Atinin ta yi ta ce, "Yo wulakantawa kuma na nawa, me ya rage? Ai babu abin da ya saura. Bayan ku riga da kun kurmantar da ita, gashi kuma ta riga da ta zama jakan gidanku." Ta taɓe baki tana kallon bayan yarinyar ta ce, "Ke baki da sauri ba. Wallahi wallahi in baki da sauri ba bara ki ci abincin ranar da na dare ba. Duka ma kin san halin da 'yan gidanmu da kike. Wallahi tallahi kin san halin mu. Kuma wallahi in baki aikin nan da wuri ba, kamar yadda kika ji nake faɗa, babu dalilin da zai sa ki ci abinci." Duk maganar nan da suke yi tana jin su, bata ce musu komai ba, sai ƙara sautin wanki da take yi. Ta gaji tun safe, wani safen ma tun jiya. Wani abun bakin cikin ma tun jiya bakinta bai ga abinci ba. Aiki kawai take yi. Duk suna nan suna tsaye a wajen, bata ƙara koda minti 30 ba ta ƙarasa wannan wanke uban tilin kaya da ya rage tas, da yake Allah ya yi ta da zafin nama. Kamar jira suke ta gama, wani kalan hankaɗe ta Rakiya ta yi ta faɗa cikin rafin ruwa tsundum. Rakiya ta ɗauki kayan da ta wanke ita ma a tuni ta suka hau ihu suna "Mun gama, mun gama", irin da ihu kamar an ci gasa ɗin nan. Matan wajen kuma suka bi su da kallo ana hayaniya kamar ma ba su ne ma suka hankaɗa mutum a cikin ruwa ba. A hankali ta ciro kanta daga cikin ruwan ta saka hannuwa ta share fuskanta a hankali tana buɗe idanuwanta. Wasu kalan fararen idanuwa take da su tas, ƙwayan idanuwanta kuma light brown ne ba baƙi ba. Giranta a cike fam da gashi baƙi siɗik da shi yana neman haɗewa ya haɗe ya zama guda ɗaya, tsabagen cunkoso da yawansa. Goshinta nan ga baki ɗayansa gashi ne da shi da suka kwanta saboda ruwan da ta faɗa. A hankali take bin kowa da kallo yadda su Rakiya suke tsalle suna murna sun zo na farko a gasan wanki. An jima za su karɓi kyauta wajen mai gari da wani tukuici na musamman yadda ake a karkaran. Gently ta fito daga ruwan sannan ta miƙe tsaye a hankali, ko kaɗan ba ta da wani tsawon kirki. Ita dai ba za a kira ta da gajera ba, sannan ba za ka kira ta da doguwa ba, don ba ta yi irin tsayi sosai ɗin nan ba. Ba ta da wani tsayi dai, gashi nan dai gashi nan dai, ba ta da ƙiba kamar ma ka hure ta ta faɗi. Dariya da ta ji ana yi yasa ta ɗan juyo. Su Rakiya ne da ƙawayenta ke mata dariya suna nuna ta. Ɗaya daga cikin ƙawayensu Ladidi ta ce, da idanuwanta ma kamar ma na Musa. Suka ƙara kwashewa da dariya. Rakiya ta ce, "Wada kawai dai kurma, kuna magana da kurma." Da sauri ta wuce tana tafiya da sauri-sauri, duk inda ta bi ana kallonta aka har ta kai gidansu a cikin ƙauyen. Gida ne matsakaicin gida na ƙasa. Tura ƙyaure ta yi ta shiga cikin gidan.
Gefe fes fes babu kowa a gidan, ta san inna na can gidan mai gari, yaran gidan kuma ko ba a gaya mata ba ta tabbata suna can rafi wajen garken tumakan gida da shanaye ta yi. Sannan ma a hankali ta tura wani ƙofa da ke wajen da zai sada ka da wata 'yar ƙaramar ɗaki da ko leda ma babu a ƙasan ɗakin, sai uban jan ƙasa da ke ƙasan. Babu komi a ɗakin sai wani baƙin zanin gado da ke can gefe, da alama ma nan ne gadon, ko kuma in ce gadonta, ko in ce wurin shimfiɗanta. Domin a shimfiɗe a ƙasa yake, sai wani ƙullin zani da wajen yake wajen. Ta yi saurin tafiya ta warware wata koɗaɗɗiyar doguwar riga ta ɗauka a ciki, a gurguje ta cire na jikin nata ta saka, sannan ta ɗauko wani hula ta cire hulan kanta da ya jiƙe, wasu dogayen gashi suka zubo har wajen waist ɗinta. Tattare gashin kan nata ta yi ta tura a cikin hula, sannan ta fito ta shanya kayan kan igiya, sannan ta tsaya cak ta bi gidan da kallo. Cikinta na wani irin kukan yunwa. Komawa baya da baya ta yi ta jingine da bango a hankali tana kallon kicin ɗinsu da aka zagaye da langa-langa. Ta kai kusan mintuna 2 a haka sannan ta tsuguna a hankali, jin kamar ma za ta faɗi, tana kallon kicin ɗin. Yunwa take ji, yunwa da take ji kamar ma ko mutum aka bata a yanzu ji take za ta iya ci. Bakinta har wani rawa-rawa yake tsabagen yunwa, fararen idanuwanta na juyawa sosai. Ganin ban tausayi kamar za ta mutu ya sa ta ji wani kalan ƙarfi ya zo mata, ta yi kicin ɗin da gudu, tana zuwa ta buɗe tukunyar, wata shinkafa ce dafa duka da ta yi jajir kamar ma an sa mata kolo a tukunyar. Wani irin yawu ne ta ji ya zo cikin bakinta, ta haɗiye shi. Ya wani irin kalan ƙugi cikinta da ta haɗe yawun shi ji kake kwat kwat. Bata san lokacin da murfin tukunyan hannunta ya faɗi ƙasa ba, ta sanya hannuwanta cikin tukunya, ko kaɗan bata damu da zafin abinci ba, ta shiga ɗiba kamar wacce ta yi shekaru a duniya bata samu abin da ta sanya a cikinta ba. Sallaman inna da ta ji a tsakiyar gidan ya sa gabanta ya wani irin kalan mummunan bugu, da wani irin bala'in sauri ta tashi daga gaban murhun tana komawa da baya da baya, bakinta duk manja, hakan ma hannunta bata san ma ina za ta ba tsabagen yadda jikinta ke rawa. Duk duniya babu wanda take tsoro kamar inna, ko muryanta ta ji jikinta kyarma yake yi. Cin karo da ta yi da uban tukwane da ke jere a kicin ɗin yasa suka watse suka yi wani uban ƙara da yasa innan da ke tsakiyar gida tana cire hijabinta ta ce, "Kai, waye a gidan nan? Su waye a cikin gidan nan? Ina ba duka yaran nan ne suka tafi ba?" Ta yi maganan tana yin hanyar cikin cak ta tsaya ganin murfin tukunyan abincinsu a ƙasa, ga kuma ma Farra da ke yi kamar ma za ta binne kanta a cikin tukwanen da suka ɓaro suka faɗi ƙasa. Jikinta na wani bala'in kyarma tana kallonta. Tana kallon innan da ke wani irin kallonta da mugayen idanuwanta, tana bin bakinta da hannayenta da Farra ta shiga gogewa a jikin riganta da kallo. Cikin wata iriyar baƙar rai ta ce, Cikin wata iriyar baƙar rai ta ce, "Yanzu kuma sata kika fara min, Farra'u? Wato gudowa kika yi kika dawo gida kowa na can rafi eh? Ina ciyar da ubanku sannan in ciyar da ke ‘'yan riƙo? Farra, ni ne fa Inna Basira, kin manta wace ce ni?" Wani irin bayan ta Farra ta shiga bugawa a jikin bango da take tsaye kamar ma ginin ya faɗi take ji ta gudu. Hawaye ya shiga saukowa daga idanuwanta tana girgiza mata kai. Juyawa inna ta shiga yi wani ɗaki da ke nan inda take tsaye, bata wani jima ba ta fito riƙe da wata zabtareriyar adda. Ta ce, "Ai kin tuna wannan addan ko? Ina fatan kin tuna addan nan a ina. Wallahi wallahi yau sai na kashe ki." Ta yi inda Farran take tsaye, wani kalan ihu na kurmaye Farran ta shiga yi da ‘yar siririyar muryarta da baya fita da kyau. Duk duniya bata da abun da take tsoro kamar innansu. Duk inda ta ganta takan mata kallon dodo ne ma. Kafin ta kai wajen kawai dai ta sume. Cikin fushi inna ta ce, "Wallahi ko mutuwa kika yi sai na sa kin yi na biyu. Ko da ko babu rai a jikinki sai kin yi mutuwa na gaba." Ta ɗaga addan za ta caka mata kamar ma daga sama ta ji an kwala mata kira. "Basira! Basira! Basira! Sau nawa na kira ki?" Cak ta juya jin muryar malam dan ba ta zaci ma yana gida ba. Wani irin ɗan siririn magidanci ne ya fito, idanuwan shi sun ɗan tashi sun kumbura da alama ma bacci ya sha. Hannun shi riƙe da buta yana tsaye bakin ƙofa yana kallonta. Girgiza kai yayi sannan ya kai bakin Butan nan zuwa bakin shi ya tsiyaye ruwa, sannan ya sauke hannuwan shi ya saka ya kuskure bakin shi, sannan ya zubar da ruwan a ƙasa, sannan ya sake kallon ta cikin harsashe da kausasshen murya da babu Hausa sosai ya ce, "Ina guje miki hukuma Basira, ina guje miki hukuma, amma ba kya ji. Ba dan matan mai gari da suka rufa miki asiri ba, suka saka mai gari ya ma 'yan sanda magana ba, da yanzu kina can caji ofis. Amma ga fili ga mai doki, bara na hana ki ba, ki kashe ta. Bismillarki." Yayi magana yana zare mazagiyar wandon shi da hannu ɗaya yana tafiya zuwa hanyar bayi. Cike da fushi da kuma cin mutunci da baƙin ciki ta ce, "Malalacin miji kawai. Kullum baka da aiki sai baccin banza daga safe har dare kana tura haka. Na dafa maka na baka, bara ka je ka nema ba. A haka kuma ka kawo min yara in ciyar da kai na ciyar da su, tun da gani banza ko ban san ma ciwon kaina ba." Fitowa ya daga makewayen yana binta daga ita har farraɗin da kallo da take a sume. Ya ce, "Kinga, na hana ki, na hana ki, na ce kar ki kashe ta? Ban face ba, duk yadda kika dama ki yi, ai ga fili kuma ga mai doki. Inda ma kina ma in ma kina bata abinci za ta yi miki satan abinci ne inda kina bata? Wanke muku jiki ne kawai dai yarinyar nan ba ta yi a gidan nan Basira. Duk wani abu na duniya tana yi muku. Ko dan ma uban aikin da take yi muku ai ya ci ki ciyar da ita." Cike da faɗa ta taho inda yake zaune zai fara alwala ta ce, "Malam, kai me ma ya hana ka ciyar da ita? Ina ɗiyar ƙanwarka ce da aka wa cikin shege eh? Daga zuwa tasha sai da nono ta fara karuwanci aka ɗura mata cikinsu. Wallahi ka fita daga idanuwa na malam, in ba haka ba kai ma na kusa koranka daga gidan nan, mara zuciya kawai na mace." Miƙewa tsaye yana wanke kafa sannan ya tashi yana addu'a kafin ya kalle ta ce, "Idan ma kin isa ki koren na gani, shedaniya kawai." Ihu tai tana tafi ta ce, Kaga nan babban shaidani, ga kanan babban shaidani mai matacciyar zuciya wanda zuciyarsa ta mutu, wanda baya ji baya ma da zuciya, kare ya cinye. Kana kwance ni zan fita na nema, daidai da kayan ma jikinka ni na siya maka su a kasuwan gabari. Dawo ka cire min slippers ɗina, ai ni na sayo maka na kafanka." Juyowa ya yi ya wurga mata rara sannan ya buɗe ƙyaure ya wuce ya fita. Ita kuma ta juya tana kallon inda Farra take a zube a sume, tana ƙara kallon adda da ke a hannunta. Ta san maganan malam gaskiya ne, shi yasa kawai dai ta fasa kashe ta, amma ta tsani yarinyar nan, ta tsane ta, ta tsane ta. She wish za ta iya kashe ta ta je ta yar ba tare ma da ya ta an tambaya ba. Wallahi da tana da hanyar da za ta kashe Farra ba tare da kowa ya sani ba, ta komar da ita ta zama babu ita a rayuwa da ta yi. Komawa ɗakin da ta ciro addan nan ta yi ta ijiye addan sannan ta fito ta koma ɗakin ta zauna tana karkaɗa ƙafa yadda ka san an yi maka abin da ba hali ka ɗauki mataki kana jin tsoro. Shigowa gidan yayi bayan yayi sallar la'asar. Farra da ke kwance a sume inda take a kicin ɗin ya bi ta da kallo yana tafiya kamar na iska, ko kuma in ce kamar iska zai kwashe shi ya faɗi tsabagen rama, sannan ya shiga ɗakin. Inna da ke zaune a tsakiyar falo ta bi shi da wani mugun kallo don kamar ma ta kashe shi, ta shaƙe shi, ta kashe shi, shi ma haka take ji. Wata 'yar ƙaramar rediyo da ke kan 'yar kuwaɗaɗɗiyar TV na ɗakin ya ɗauka yana janyo antenar rediyon waje sannan ya kunna yana murza tasha yana ƙoƙarin kamo tashar BBC ko kuma duk tashar da take labari a lokacin, ba zan ce na BBC ba. Inna da ke ɓalla mai harara ta ce, "Tir tir, wallahi ka yi asara a rayuwanka mai matacciyar zuciya kawai." Sake taɓe baki yayi sannan ya ɗauki taburma da ke nannaɗe an jinginar da shi a tsaye a gefe ya wuce ya fita cike da cin zarafin da mugun son ya kula ta. Ta ce, Na ga dai taburman mata wace ni na siya, mara zuciya, taburman nan tawa ce." Shimfiɗa taburman ya yi a gaban ɗaki sannan ya ajiye rediyon ya miƙe tsaye ya sake kallon Farra inda take sannan ya wuce butan shi da ke inda ya barta a nan tsakiyar gida ɗazun da ya alwala ya ƙarasa ya ɗauka da yake da ragowar ruwa a ciki. Yana ƙara girgiza butan don ya iya tabbatar da cewa ruwan ya kai wanda zai iya amfani da shi. Sannan ya wuce inda take ya tsaya a kanta don kallonta. Ya ɗan kalle ta ya tsaya yana yi jin kamar ma mai tunani na wani abu.
Rabon da ya ɗaura idanuwan shi a kanta wallahi ya mamanta. Hakanan ganin fuskar marigayiya yake yi wa ƙanwar shi, kamar ma ita lokacin da tana nan tana sa'an Farra ɗin, haka yake kallon yarinyar. Girgiza kanshi kawai yayi, sannan ya ɗaga butan ya shiga tsiyaya mata ruwa a ciki. Akan fuskanta yana kiran sunanta yana shafa mata ruwa. Ke Farra'u, ke Farra'u. Ya kira ta da ƙarfi, a hankali ta shiga motsi tana yatsine fuska. Jin ruwa a kanta sai kuma ma kaman wacce aka tsungula ta wani mugun zabura ta miƙe tana ƙara wargaza tukwane da ke waje tana ihu. Tana nan tana ta shiga cikin tukwane sai ihu take yi. Kurame kurame da ɗayar muryanta. Malam da ya bi ta da kallo ya ce, za ki ci gidanku ne da idanuwanki kamar ma na shaiɗanun ruwa. Ko a gidan wa kika koyo sata ki je ki zubar da shi? Gidan nan, gidan nan dai kashe ki za su yi, kika ce sata za ki dinga musu. Ban san inda kika koyo sata ba, duk ma inda kika koyo to ki mayar. Yo ke baki ma da tausayin kanki ne? Iye? Jibi jikinki babu nama ko ɗaya, ba kya da suturan arziki, tsabagen baƙin wahala, abinci ma sai wanda aka yanka miki, shine za ki dinga ɗiba a ciyar da ke. Shine kuma za ki ƙara ɗauko wata damuwa ki sanya ma kanki sata? Farra, anya kina son kanki da lafiya kuwa? Alama ya nuna ba kya son kanki da zaman lafiya ko Farra'u? Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana goge hawaye da suka zubo mata da bayan hannuwa kanta a ƙasa, don ita ma ba ta iya kallon idanuwan malam. Binta ya da kallo daga sama har ƙasa ya ce, wuce, wuce. Ni ki zuba min abinci na ci, ki rufe tukunyar da kika ma yadda murfin a ƙasa. Kaman jira inna take a zuciya ta fito daga ɗaki ta zo kicin ɗin tana tafe ta ce, wallahi ba za ka ci ba malam. Mai tauraruwar wallahi ba za ka ci ba. Mai tauraro ka siya min koko a jini moto, eh? Ba abin da za ka ci a nan gurin. Sule 5 ɗinka babu a cikin abincin nan, don haka wallahi ba za ka ci ba. Ba za ka ci abincin nan ba tun da babu ko sisinka. Ke kuma dan ubanki kwarto, dan ubanki kwarto, da har ma yau ma baki sani ba, idan ma kin isa ma ki taɓa abincin nan ki gani. Ki ga idan ma ban guntule wa'annan fararen hannuwan naki ba. Shegiya kawai. Dukawa fara tai tana tunnar da kanta ƙasa tana kalle idanuwa. Jikinta na wani kirma, bala'in tsoron inna take ji kamar mutuwa. In har tana gidan bata da kwanciyar hankali. Dan kallon inda inna malam yayi, sannan ya dan saci kallon tukunyar yadda ya ga shinkafar ta yi jajir, ya jiran shi ya ƙara biyawa ba zai iya mata zuciya ba. Cikin shi ya shiga wani irin ƙugi, kuma kun san cewa in ka kalli abinci kana jin sha'awanta. Dan murmushi yayi ya kalli inna ya ce, wai ko dai yau matan mai gari ba su biya ki kuɗin aikatau ba ne? Na ga ranki a ɓace ne basirata. Harara ta ɓalla mai ta ce, kanka ake ji munafuki. Ta juya za ta wuce da sauri ya cafke hannuwanta cike da muryar lallashi da lallaɓawa ya ce, ya haƙuri, don Allah ki zuba min shinkafar nan, wallahi yunwar tsiya nake ji. Fisge hannuwanta ta ce, baka riga da ka ji ba. Ba ni ka zauna kake gaggayawa maganganu ba saboda wannan shegiyar kurman beben yarinya da bata da amfani a duniya balle ma na lahira. Yanzu ai sai ka ci babu, ko kuma ma ita ma ta je ta nemo maka ta dafa maka ka ci. Gabanta ya sha da sauri ya kalle ta cike da so ya ce, haba haba mana basira. Na face ki haƙuri fa, ki zuba min na ci. Fita zan yi na je wajen luku. Zan dawo ma da kuɗi kin ji? Ɗauke kai ta yi tare da rungumo hannayenta a ciki. Washe baki ya yi ganin ya soma shawo kanta ya ce, haba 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 surukan mai gari. Maman mai farin jini, ke baki gama yadda ake ma ‘yar murakiya layi ba? Shi yasa ma ni ma na yi na'am da ɗan mai gari za ta aura kamar yadda kika faɗi. Yarinyarki sai dai mahasada. Eh, ‘yar matata. Kai, mahasadin ma bai isa ba wallahi. Baki ga Rakiya ba, jajir da ita wa horanni. Wani kalan washe haƙora inna ta ce, yo ai har yanzu ma bata kai farraja ba. Shi yasa ma na siyo mata ma wani mai a kasuwan gabari. Na sa tana shafawa. An ce idan tana shafawa za ta ƙara hasken fatar nan, fatar ta zai jajir. Wancan ƴar kam shi yasa ma nake tabbatar da ta wuni aikatau a ranar saboda ta dafe ta yi baƙi. Bata isa ma ta ƙwace ma ƴata farin jini ba. Bebiya kawai. Ta ƙarashe magana tana zuba wa Farra da ke tattare tukwanen nan harara. Sannan ta yi wani irin murmushi tana juya idanuwa.
Malam da ke kallon ta kamar solobiyo ya ƙara maƙe murya ya ce, to a ɗan zuba min. Juyawa ta yi tana ga murmushi ta ce, gobe ma ka ƙara min rashin kunya zan gama mai baka abinci malam. Ta wuce kicin ɗin ko kallon Farra ba ta yi ba, ta ɗauki kwano a kwando ta ɗebo ma malam shinkafar. Ranta na ƙara ɓaci saboda yadda Farran ta ci shinkafar, sannan ta rufe tukunyar ta juya ta ce, ki tashi ki wuce ki ɗebo ruwa ki ci ki cike kowane tulu na gidan nan. In ba haka ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi, alƙur'anin Ubangiji. Sannan ta wuce ta kai ma malam abinci ta zauna kusa da shi suna zance. Wannan littafin sadaukarwan Anti Amina ne. Anti Amina ce aka sadaukar ma wannan labarin a madadin ni karatu na Sadiq Namiji. Na sadaukar mata da littafin nan kuma daga farkonsa har ƙarshensa, kuma za mu ci gaba da yi tare da ku. Saboda haka mu ci gaba da labarin kai tsaye. A hankali ta miƙe tsaye, wani babban tulu ta ɗauka ta ɗaura a sama, sannan ta fito daga kicin ɗin. Wani cinyayyen siɗaɗɗen slippers wari daban-daban ta ɗauka tsakiyar gidan ta saka, sannan ta wuce ta fita daga gidan. Daga malam har inna babu wanda ya ɗaga kai ya kalle ta, ballantana har ya ce wani abu. Haba, da sauri take tafiya abinta as usual. Don so take ta gama cika ko ina kafin nan magariba ta yi, don ba a zuwa rafi idan magariba ya yi, kuma ma rafin ya mafi rafin wankin su nisa. Ta yi tafiya mai tsawo kamar daga sama ta ji an kira ta. Ke kurma! Cak ta tsaya tana kalle-kalle ko ina babu kowa a hanyar. Wani kalan murmushi ta yi da ya wani irin kawo cikakken annurin fuskanta cike da ƙoƙarin son ta yi magana, don ga dukkanin alamu ta san waye kira ta. Ta ce ta fa. Wani irin durƙowa wata yarinya 'yar matashiya ta yi daga bishiya na mangoro da ke gefen hanya da Farra ke tsaye, tana sanye da zani da riga na Fulani, kanta da ɗan kwali baƙi silik, kana ganin sa kansu ɗaya ita da Farra ɗin, sai dai kan ta ɗan fi Farra kaɗan da tsawo. Ita ma fara ce sol, kana ganin ta kaga cikakkiyar 'yar Fulani. Wani kalan murmushi ta yi ta ƙaraso gaban Farra da ke kallonta, ta miƙa mata mangoro ɗaya da ta ma riƙe ɗayan. Da ta riƙe ɗayan a hannunta ta ce, wai ke kurman nan na ce dole dole sai kin kira sunana ne? Ba za ki je ki ji da kurmancin ki ba iye? Sunana fa Shafa ba ta fa ba. Koya ma kike kiran sunan oho, oho miki ƴan rainin wayo kawai. Wani kallon murmushi Farra ta yi da sai da ma ita kanta Shafa ta tsaya tana kallon ta, hakan ya sa Farran haɗiye murmushi da hannu ta mata alaman me. Girgiza mata kai Shafa ɗin ta yi, sannan ta taɓe baki ta saka hannu a ɗaya ta tarbe kullu tulun daga saman kanta. Ta maida nata, ta maida shi kanta ta ce, ni tausayi kike bani, mu je na raka kiki ɗebo ruwan. Riƙe min mangoro na ni dai. Ta ba ta mangoro da sauri ta karɓa tana murmushi suka wuce. Shafa ta ce, Modibbo ya ƙara tare ki a hanya? Girgiza mata kai ta yi da sauri alama a'a. Shafa ta ce, yauwa duk ran da ya ƙara tsare ki a hanya kar ki nuna kina tsoron shi, kawai dai ki ce ya kiyaye ki, ba ki son matsala, ba ki son matsala da su Rakiya. Kin dai san yadda Rakiya ke son Modibbo, ki kiyaye su. Gyaɗa mata kai ta yi alaman to, tana murmushi. Duk ƙauyen nan Shafa kaɗai ce ƙawarta, ita kaɗai ce mai santa. Shafa akwai tana da baki kamar reza, domin wallahi akwai magana a fatan bakin Shafa. Har Rakiya ban gane ba ba. To duka duka dai a nan wurin zamu dakata. Wannan shine farkon labarin, kamar yadda na sanar da ku cewa wannan littafin sadaukarwa ne na yi shi ma Anti Amina. Wannan littafi mai suna Farra, labarin yar karkara kuma bebiya, sannan kuma gashi kun ji an ce ita cikin shege. Shin haka ne ko ba haka ba? Ku dai ku ci gaba da bibiyar littafin Farra wanda yake zuwa a Mu da Masoyan Mu TV da ke YouTube, ko kuma Mu da Masoyan Mu da ke WhatsApp, wanda shi kuma na kuɗi ne ba na kyauta ba. Sannan kamar yadda na sanar da ku cewa littafin Farra sadaukarwa ne a madadin karatuna ne, ba rubutun labarin ba. Mallaki ne na marubuciyar littafin Farra rubutun, amma karatuna fa mallaki na ne, don haka na sadaukar da shi ga Anti Amina. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Har kullum da koyaushe ni naku Sadiq Namiji One.